نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 6 ga watan Ramadan ba'da hijratin Nabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444. A karatu daga nan babban masallaci na garin Wawa, muna nan cikin Suratul Tauba. A jiya mun yi waƙafi a aya ta 18, innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Fa'ida na farko da za mu samu a nan, wanda ya kasance yana lizimtar masallaci ana mai shaida da imani. Kamar da Imam Qurtubi rahimahullahu ta'ala ya ce fihi thalathu masail. A ayan nan ta 18 akwai matsaloli guda uku. Mas'alan farko, innama ya'muru masajid Allah dalilun ala anna ash-shahadata li'ummali al-masajid bil imani sahiha. Ai shaida ga masu raya masallaci da imani, wannan shaida ce tabbatacciya. Gashi nan Allah mai girma da kuka ya tabbatar musu da imani. Sannan kuma ya zo a cikin riwayan Tirmidhi daga Abu Sa'id, duk da cewa hadisin gharib kamar da Tirmidhi ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ra'aytumur rajula ya'tadu al-masjid fashhadu lahu bil iman. Idan kuga mutum lalle yana nacewa masallaci, ku kuma shaida da imani. Mas'ala ta biyu, yana nuna mana muhimmancin imani bil yawmil akhir. Sai ce man amana billahi, sai me, wal yawmil akhir. Ba ce man amana billahi wa rasulihi ba, gurin shi shi daban. Kamar yadda Allah yana haɗa mana imani da Allah da imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, tu'minuna billahi wa rasulihi. To a nan kuma ana haɗa mana shi imani da Allah da imani da ranar kiyama. Kamar da Allah ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakinna al-birra man amana billahi wal yawmil akhir. A ayan da za mu shiga ta 19 ma, aj'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil harami kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah. Kaga an hada imani da Allah da ranar ƙarshe.
Zuwa cikin tarin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Man amana billahi wal yawmil akhir, sai kuma wa aqama as-salata wa ata az-zakata. Yana nuna maka wayannan abubuwa biyu su ma suna tafiya a guri ɗaya, tsayar da sallah da ba da zakka. Duk wanda ya raba su to ba musulmin gaskiya ba. Sannan walam yakhsha illa Allah, yana nuna maka fadlu khashyati Allah ta'ala. Sai zama shine karatun da muka ɗauka da rana, mun ɗauki falaloli kamar dozin ɗaya na khashyatullah. Daga ciki akwai alfalah, daga ciki akwai alhidaya, kamar yadda Allah ya gaya mana fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadi. In ka samu khashiyatullah, Allah zai baka aljanna. In ka samu khashiyatullah, Allah mai girma ɗaukaka zai sa ka ga zatin shi. In ka samu khashiyatullah, Allah mai girma ɗaukaka zai yadda da kai. Ga falaloli nan daban-daban. In ka samu khashiyatullah, Allah zai sa ka ƙarƙashin inuwa ranar babu wata inuwa sai wannan inuwa. In ka samu khashiyatullah, Allah zai gafarta maka. In ka samu khashiyatullah, Allah zai baka al-ajrul kabir. In ka samu khashiyatullah, Allah zai baka al-ajrul azim. Ga falaloli nan daban-daban. Idan muka samu khashiyatullah, Allah zai ba mu mafita daga kuncin da muke ciki. Wannan aya ta 18 ne. Anan Allah bai ce innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wa rasulihi ba. Okay, Imam al-Qurtubi ya ce al-mas'alatu thalitha, fa in qila faqad athbata al-iman fi al-aya liman 'ammara al-masajid bis-salati fiha wa tanzifiha wa islahi wa ma hiya minha man amana bil wa amana billahi, amma ya ce wa lam yadhkur al-iman bir rasul sallallahu alaihi wasallam fiha wala imana liman lam yu'min bir rasul. Amma nan Allah bai ce man amana billahi wa bir rasul ba. To sai ce wannan iskalin ya zami da shi? Qila lahu, Imam al-Qurtubi ya ce sai a ce mai shi wanda zai faɗi wannan dinke dalla ala rasuli, ai abun akwai manzon Allah a cikin nan ayan sosai sosai. Me yake nuna akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yace dalla ala rasuli ma zukira min iqamati salati wa ghayriha li'annahu mimma jaa bihi. Ba ya ce wa aqama salata ba, wa ya zo mana da sallah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ata zakata, wa ya zo mana da zakka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga yana ciki ke. To don nan ba wai lalle lalle an ce imani da Allah sai an ce imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu gane wannan. Ba lalle an ce la ilaha illallah sai ka ce me? Muhammadur Rasulullahi. Musamman a wasu gurare kamar dan zan bar duniya yanzu ana buƙatar shaf shaf ne, ba a buƙatar a ce wai Muhammadur Rasulullahi, kawai la ilaha illallah shi. Kuma shi manzon Allah ya faɗa. In kuma akwai wanda zai ci ma manzon Allah gyara to bismillah. Yace laqinu mautakum la ilaha illallah. Ko akwai Muhammadu Rasulullahi ciki? Babu. Yace man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, shikenan dakhala aljanna. To kaga wani lokaci da yawa kamar muna cima manzon Allah gyara sallallahu alaihi wasallam, musamman in yanzu ladan ya zo ya ce me kiran sallah ya ce la ilaha illallah. So da dama zaka ji mutane suna cewa me? Wai Muhammada Rasulullahi, sunan ma wai Muhammada. A yanzu shi bai faɗi cewa Muhammad Rasulullah, shi dai ya ce la ilaha illallah, kai ma ka ce la ilaha illallah. Don kana so ya kai salati cikakke. Da fatan mun gane wannan shubha. Kenan Allah ya ambata mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tunda ya ambata mana tsaye da sallah da kuma me ba da zakka, kuma manzon Allah sallallahu Shine zo mana da tsaye da sallah da ba da zakka. To sai Allah ya ce aj'altum siqayatal hajj.
أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah mai girma da kuka ce aj'altum siqayatal hajji, yani aj'altum ashab siqayatal hajji. To ku yanzu wanda kuke azzaliman nan, kuna sa masu shayar da alhazai wannan aikin. Kaga aiki ne mai kyau kenan, shayar da alhazai, wa imaratal masjidil haram, da kuma raya masallaci mai alfarma. Kaga aiki na biyu kenan, shi ma aiki ne mai kyau. To shin kuna sa shi kaman amana billahi, ku ce yayi daidai da wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, kuma shi yayi imani da ranar ƙarshe? Kuma ga abu na uku, wajahada fi sabilillah, kuma ya zai jihadi fi sabilillah. To kaga kenan imanin wanda ya imani da Allah, sannan kuma ya imani da ranar ƙarshe, yayi jihadi fi sabilillah, baya taɓa daidai da wanda za a ce kawai ya ɗauki ruwa ne, ba shi da imani. In alhaji ya zo ya ba shi ruwa ya sha, sannan kuma zai yi share-sharen masallaci, ba sa taɓa daidai. Sai Allah ya ce la yastawuna inda Allah, ba sa taɓa daidai a gurin Allah. Imani ba ka taɓa haɗa shi da wani aiki kuma. Ka yi imani da Allah, ka yi imani da ranar ƙarshe, kuma ka yi jihadi, wannan ya fi sharan masallaci ko ba mu alhazai ruwa. Allah ya ce wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin, lalle Allah baya shiryar da mutanen da suke azzalimai. Wannan ayar sai take nuna maka falalan imani, falalan imani da Allah da falalan imani da ranar ƙarshe. Sannan yana sake nuna maka falalan jihadi fi sabilillah. Sannan wajen jihadin ka duba, sai ya kayyade shi da me? Fi sabilillah. Yana nuna maka da ikhlasi ke. Amma jihadi an yi shi ba tare da ikhlasi ba, khalas, baya daidai da komai. Da wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Duk wanda zai yaki dan kalmar Allah ta kasance ita ce madaukakiya, to shi kam wannan shine fa huwa fi sabilillah. To Allah ya ce ma la yastawuna inda Allah, ba sa taba daidai. Wannan ya tsaya ne kawai ya shayar da alhazai, in akwai sharan masallaci yayi ko kuma gini yayi. Wannan kuma yana da imani da Allah da imani da ranar ƙarshe, kuma yayi jihadi. Bai kaga ko daga nan ya zama tiritu kenan ko? Aj'altum siqayatal hajj ɗaya, wa imaratal masjidil harami tu kenan. Su kuma wancan fa kaman amana billahi ɗaya, wal yawmil akhir biyu, kuma wajahidus salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun. Wa amma alladhina fasaqu fama'wahumun nar. Kaga ba sa taba daidai. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Afanaj'alul muslimina ce kal mujrimin malakum kaifa tahkumun. Kaga ba sa taba daidai. A ce wani da wani sun yi daidai, ina mai imani da mara imani ba sa taba daidai. Allah sai cika ayat da cewa wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin. Lalle fa Allah baya shiryar da mutanen da suke azzalimai. Azzalimai a nan wanda suke kafirai. Wal kafiruna humuz zalimun. Alqawma adh-dhalimin huna yani al-mushrikun. Domin Allah mai girma kaka ya gaya mana inna shirka la zulmun azim. To sai Allah mai girma da kuka ce allazina amanu.
الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم، وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون.
Allah mai girma da kuka aya ta 20 ya ce allazina amanu, Allahumma zayyinna bi zinatil iman. Allah ya faɗi wannan allazina amanu, allazina amanu yana nan da yawa, za mu ɗan ɗauki usuluran. Amma na Allah ce allazina amanu, wanda suka yi imani, wa hajaru, abu na biyu suka yi hijira, na uku wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim, kuma suka yi jihadi fi sabilillah dan ɗaukar kalmar addinin Allah da dukiyoyinsu, wa anfusihim, kuma suka sa rayukansu. Kaga kenan jihadi yana zama da abubuwa na guda nawa? Guda biyu. Wa Allah ce a'zamu darajatan inda Allah, ai wa'annan ladadakin su su ne suka fi girman daraja a gurin Allah mai girma da ɗaukaka. Ma'ana su wayancan suna alfahari da abubuwa guda biyu ne kacal, da me da me? Siqayatal haji, suna alfahari su suna shayarwa. Kaga ashe shayarwa babban ibada ce ke. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce mana afdalus sadaqa saqyul ma, mafificiyar sadaka shine shayar da ruwa. Da wannan kana da kuɗi, yi ƙoƙari ka tona boreholes boreholes. In kana da kuɗi, yi ƙoƙari ka tona matalakawa rijiyoyi. In kana da kuɗi, yi ƙoƙari ka sanya ma mutane ruwa da za su sha. Kaga yanzu azumi aka yi, amma kaga masallacin dry. Amma da kamar ƙasa Larabawa ne, ina ba za ka ga masallaci dry haka. Za ka wasu 'yan kwantena kwantena, za ka ga ɗan shayi shayi, masha Allah. Ya Allah rama yana jan baki, yana ɗan jan shayi, masha Allah. Kama kaga yanzu kawai dry, komai dry dry. Bai kamata ba. Da ya kamata a ce akwai ɗan fiye wata mai ɗan sanyi, masha Allah. Yana daga cikin mafifitan sadaka bi idnillahi ta'ala. To su suna alfahari cewa me? Suna shayarwa, suna alfahari da cewa suna raya masallaci. Kuma Allah mai girma ɗaukaka ya nuna musu ina walaysa lil kafirina daraja inda Allah, kuma ba su da wani daraja ballanta ce ma suna competing da mu'minai. Allah mai girma ɗaukaka ce wa'annan masu imanin nan, masu hijira, masu jihadi fi sabilillahi da dukiyoyinsu da rayukansu, a'zamu darajatan inda Allah, su suka fi girman daraja a gurin Allah. Ai nesa ba kusa ba, sun ma kafirai fintinkau. Wa ula'ika humul faizun, wa'annan kuma su ne wanda suka rabauta. Oke, idan muka ji wannan aya tana nuna mana har yanzu falalan masu imani, masu hijira, masu jihadi. Kuma Allah ya ce wa'annan su ne wanda suka rabauta. To kenan imani shine babban hanya zuwa ga mai babban rabo. Da wannan Allah mai girma ɗaukaka yake gaya mana masu imani sun rabauta. Qad aflaha almu'minun, haƙiƙa mu'minai sun rabauta. To masu imanin nan su ne 'yan aljanna. To Allah mai girma ɗaukaka ya sake gaya mana cewa su ne wanda suka rabauta. Wa man yuti illaha wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. Sannan ya sake gaya mana 'yan aljanna fa su suka rabauta. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Kuma ya gaya mana wanda yake wa Allah biyayya, yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, faqad faza fawzan azima, ya ci nasara, babban nasara. Sannan Allah mai girma ɗaukaka ya sake gaya mana masu imani, innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, ya ce zalikal fawzul kabir.
Sannan kuma ya sake gaya mana daga cikin wanda suka ci nasara akwai muminai, su ma suna da alfawzul azim. Sannan kuma akwai alfawzul mubin. Domin alfawzu din kamar da zuwa Qur'ani kashi uku ne, za mu zo mu magana shi insha Allah a gaba. Gashi na a suratul Tauba gurare daban-daban. Akwai alfawzul kabir, akwai alfawzul azim, sannan kuma akwai alfawzu al-mubin. Alfawzul mubin shine a nisantar da kai daga ina? Daga wuta. In an nisantar da kai daga wuta, khalas. Man yusraf anhu yawma idhin faqad rahima wa dhalika alfawzul mubin. Alfawzul kabir shine a shigar da kai aljanna. Innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, dhalika alfawzul kabir. Sai alfawzul azim shi kuma a shigar da kai aljanna tare da ƙari. Wa'ada Allahu almu'minina walmu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Kaga nan sai aka ce khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati 'adn. Sai ce wa ridwanun min Allahi akbar. Kaga wannan akwai ƙarin yardar Allah. To sai Allah ce zalika huwal fawzul azim. Ai wannan shine babban nasara sosai. Da irin na ƙarshen suratu, ƙarshe-ƙarshen suratul ma'ida, qala Allah hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum. Okay, lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada, radiyallahu anhum wa radu an. Kaga wannan akwai ƙarin yarda. Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Sai ce zalikal fawzul azim. Wannan shine babba babban nasara. Ja'alani Allahu wa iyyakum minal faizin, ja'alani Allahu wa iyyakum minal muflihin. Allah mai girma ɗaukaka kaji a aya yake cewa wa ulaika humul faizun, wa'annan su ne wanda suka rabauta suka ci nasara. To in muka duba ayar allazina amanu, sai me? Wa hajaru, sai me? Wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Idan muka duba a baya cikin suratu me? Suratul Anfal. Okay, za mu duba suratul Anfal daga aya ta 72 zuwa aya ta 74. A can uslubin ya dan bambanta. Aha, Allah mai girma da kuka ce innal ladhina amanu a suratul Anfal ke. Amma kaga nan da suratul Tauba ya fara da me? Wallazina amanu. Amma a can sai ce innal ladhina amanu ɗaya kenan. Wa hajaru, kaga daidai da daidai ko? Wajahadu. A nan suratul Tauba ce fi sabilillahi, sai da aka kawo fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Anan na suratul Anfal kuma a'a, wajahadu sai aka ce bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi. Kama akwai takdim ne da ta'khir, takdim da ta'khir. To Allah mai girma da kuka yake cewa wallazina awaw wa nasaru ulaika ba'dhum awliya'u ba'd. Sai sake ce mana wallazina amanu, su kuma walam yuhajiru kuma lakum min walayatihim min shay'in hatta yuhajiru wa in istansarukum ila akhir al-aya. Sai kuma aya ta 74 sai ya ce wallazina amanu, oke ɗaya kenan, wa hajaru wa jahadu, zai ce fi sabilillahi. Nan kuma ba maimaita bi amwalihim wa anfusihim ba. Wannan yana daga cikin abin da zai rikitar da kai sosai a wajen hadda. In ka je sai ka ɗauka na nan ne sai ka maka a can, na can sai ka maka a can. To sai an lura sosai. Sai kuma wallazina amanu min ba'du wa hajaru wa jahadu ma'akum to fa ulaika minkum wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillah inna Allaha bi kulli shay'in alim. Abinda nake so a gane, Allah mai girma ɗaukaka yana jinjina wa masu imani. Kaga allazina amanu, okay, allazina amanu suna nan da yawa Qur'ani ko? Akwai irin wannan allazina amanu sai wa hajaru wa jahadu fi sabilillah.
To akwai kuma allazina amanu, sai kaga ba hijira ba ne, ba jihadi ba ne. Allazina amanu wa amilus salihati, ya ce tuba lahum husnu ma'a. Wani lokaci kuma ba wa amilus salihati ba ne, allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Oke, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. To wani lokaci kuma zaka ga innal ladhina amanu ne, suna nan da yawa. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Innal ladhina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum biimanihim. Innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Innal ladhina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. To kaga akwai na inna inna inna, akwai na illal ladhina, kamar na wal asri ko wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati. Akwai kuma na wallazina amanu wanda zai zo da wallazina. Okay, akwai na allazina, akwai na innal ladhina, akwai na illal ladhina, akwai ammal ladhina, akwai fa ammal ladhina. Gashi nan daban-daban. Akwai wa bashiril ladina. Okay, to kaga duka yana nuna maka dai muhimmancin imani. Allahumma zayyinna bi zinatil iman waj'alna hudatan muhtadin. To sai Allah ya ce wannan da suka yi imani, suka yi hijira, suka yi jihadi fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, ay a'zamu darajatan inda Allah wa ulaika humul faizun. To me Allah zai ba su? Sai Allah ce yubashshiruhum.
يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم.
Su masu imanin nan, Allahumma zayyinna bi zinatil iman, masu hijira, masu jihadi fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, yubashshiruhum rabbuhum, mahaliccinsu yana musu bishara. Kaga asalin bishara kenan tana zuwa da rahmar Allah, tana zuwa da aljannar Allah, tana zuwa da yardar Allah. Amma an ka ji fa bashirhum bi azabin alim, wannan ba asalin bishara bace, an yi ne dan a munanta musu. Yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu, Allah yana musu bishara da rahma daga gurin shi. Kaga rahma ba daga gurin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Bi rahmatin zai ce minhu, yani min ladunhu. Rahmar Allah kuma ita ce aljannar Allah. Kamar da Allah ya ce mana yudkhilu man yasha'u fi rahmati wadh-dhalimina 'adda lahum 'adaban alima. Abu na biyu, wa ridwanin, kuma Allah yana musu bishara da yarda daga gurin shi. Kuma a nan suratul Tauba Allah ya gaya mana wa ridwanun minallahi akbar dhalika huwal fawzul azim. Wa ridwanun minallahi akbar, yardar Allah ta fi ma aljanna. In Allah ya yarda da kai khalas, an gama. Wa ridwanin, sai Allah ce wa jannatin lahum, sannan kuma suna da aljanna. Kaga nan sai aka ce jannatin, mana dukkan nau'in aljanna kenan, gwargwadon imaninka gwargwadon aljannan da za a saka. Muna da jannatul firdaus ɗaya kenan, muna da jannatul na'im, okay, muna da jannatul ma'wa, muna da jannatu adn, muna da darus salam. To ga sunan dai aljannu daban-daban daban. Kuma Allah ce lahum fiha, su masu imanin nan a can gidan aljanna me Allah zai ba su? Na'imun, suna da ni'ima, kuma muqimun, mana ni'ima ta dindindin. In an ce na'im, yani linul aishi wa ragadihi, yawa jin daɗi, ba irin na duniya ba ba.
Kar ka ɗauka wai kana jin wani daɗi a duniya, ba wani daɗin da kake ji. Inda za a samu kuskure sai a zo a tsoma mutum da ya fi kowa jin daɗi a duniya a wuta, tsomawa ɗaya sai a fito da shi, kai Alhaji, ka taɓa jin daɗi a duniya? Ce wallahi ban taɓa jin daɗi ko sau ɗaya ba. To kaga wani daɗi kenan ke ji a duniya? Ba wani daɗi a duniya. Sannan kuma shi wanda ya fi kowa shan wahala a duniya kenan ba wahala ba ne. Idan ya dace aka sa shi aljanna, tsomawa ɗaya sai aka fito da shi, kai talaka, ka taɓa shan wahala a duniya? Ce wallahi ban taɓa shan wahala. Kenan duka wannan rayuwa rayuwa ce kawai takaitacciya. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allah ya ce wa jannatin lahum fiha na'imun. Ya siffar na'im? Allah ya ce muqimun, na dindindin. Don sun shiga za su fita ne khalidina fiha abada, za su dawwama a ciki har abada, mana babu fita ke. Zaka ji wani lokaci Allah yana cewa khalidina fiha, to wani lokaci kuma sai a ƙara da mai abadan, kamar ana an ƙara mana abadan. A suratul bayyina fa, innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyya jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Anan ma akwai abada kuma radiyallahu anhu. Wannan ayan fa ta kai aya fa, zaka iya tahajjudi sosai da ita, ita kadai kawai. Sai dai musallolin namu na burgewa ne, to tunda na burgewa ne kaga ba za ta burge ka ba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana iya tsayawa da aya ɗaya tak, da ita za a yi komai da komai. Ke oke, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhu, oke, aya ɗaya ba ya ta maimaita ta sai gari ya waye. Amma ka gan a masallaci ne liman ya zo ya karanta muku aya ɗaya kawai ke da Allah wannan liman, da Allah, da Allah, ya ce ma da Allah mu cire shi. Eh, aji ko? Amma ka duba aya, ai iyakacin abin da Allah zai baka ke. Innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Ka ta maimaitawa, okay, to ina cikin su ne khairul bariya, ka ta caji. To bi idnillahi ta'ala har zuciyar ta samu caji, an samu abin nema ke. Radiyallahu anhum wa radu an zalika liman khashiya rabba. Kaga na akwai khalidina fiha mi abada. Nawa sabiquna alawwaluna, aya ta nawa kenan? Aya ta 100 cip cip. Was-sabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansari والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. ثم ناس أكوي أبدا هر أبدا أبدا. Don zaka samu akwai abada, wani kuma zaka samu ce khalidina fiha. Okay, kaman qul a unabbiukum da aka gaya mana dan daɗin duniyar nan dan kadan kadan ɗin nan, dan kudade ƴan mata haka dai wayansu ƴan abubuwa, motoci, menene. To qul a unabbiukum bi khairin min dhalikum lilladhina ittaqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anharu, sai ce khalidina fiha, a gurin babu abada. Sai ce wa azwajun mutahhara wa ridwanun min Allah wallahu basirun bil ibad. Kama da muka karaso suratul nisa'i, mun ɗauki adireshin dai ba ku mance ba, adireshin huru ne. Wa zai ga mun adireshin? Yana da littafi adireshin huru ne. Mala Abdullahi, adireshin huru ne, suna nan suna jira kawai, iyakaci ka ɗauki waya ka kira. Mana muna da aya suratul Baqara da suratu Ali Imran da suratu me, suratul Nisa'i a jere, kuma duka Allah ce azwajun mutahhara wa azwajun mutahhara, azwajun mutahhara. Mana muna da 25 15 57 ke. 25 shine wa bashiril ladina amanu, sai 15 qul a'unabbiukum, zaka ji an ce wa azwajun mutahhara, sai 57 wallazina amanu wa amilus salihati, Sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Lahum fiha azwajun mutahhara wa nudkhiluhum dhillan dhalila. Kaga nace khalidina fiha abada. Da na ƙarshen suratul ma'ida, qala Allahu hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Okay. Radiyallahu anhum wa radu an dhalika al-fawz al-azim. Wani guri zaka ga khalidina fiha sai a dakata, wani guri ga khalidina fiha abada. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول العمل. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول العمل. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول العمل. سيأتي إن الله عنده أجر عظيم. Lalle fa Allah a gurin shi akwai lada wanda yake jingime ne, katoto, tafkeke. Okay, da wannan zaka ji akwai abubuwan da Allah yake sanya musu al-ajrul azim, kaman imani da aiki na gari, musamman na sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan sami wa ajran azima. Na musulmai muminai khashi'i qanitin qanitat khashi'in khashi'at, har zuwa wadh-dhakirin Allah kathiran wadh-dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan sami wa ajran azima. Ka duba ko gwamnati ce za ta baka kuɗi mai yawa, ya kake ganin kuɗin nan? Ce kawai ka turo central bank, sai ka turo account kawai za a baka kuɗi mai ɗimbin yawa. To kana ganin kamar miliyan ne kuɗi mai yawa? Ina, miliyan ba kuɗi mai yawa. In an ce maka miliyoyi na fitan hankali ke. To ka duba Allah mai girma da baka ya ce mana la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Abubuwa nawa? Uku. Wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llahi fasawfa nutihi. To sai Allah ce ajran aziman. Okay, akwai tarin wayannan abubuwan, ajran azima, lada mai dimbin yawa. Allah ce wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi, sai ce mai wa yu'zim lahu ajra. To irin wannan abin ya kamata in nema. Okay, yaya zan samu ajrun azim? Kai in barka da ladar daki goma goma goma, ashirin ashirin, eh lada ɗari ɗari. Amma kaga wannan ya fi ƙarfin me? Ya fi ƙarfin lada 10. Ba ta shi ake ba, lada goma goma ake. Amma kai lada 10 kake so, bismillah, akwai abubuwan lada goma goma. To amma akwai abubuwan da maybe za su iya cika maka duniya. To kaga ban san su ba, zan ta ibada ne ina baya baya wallahi. Amma na san irin wayannan abubuwan, abu ɗaya zan taba kafin ka kamo ni, maybe sai ka mutu wallahi, ko har ka mutu ba za ka yi kamo ni ba. Akwai fiqhul ibadat, yana da buƙatar san menene fi tsoka. Akwai ibadu masu tsoka sosai. Kaga kamar wannan ala ukhbirukum bi afdala min darajati siyami was salati was sadaqa. Qalu bala ya rasulullah. Qala islahu dhatil bayni, gyara tsakankani. Fa inna fasada dhatil bayni hiya al haliqa. Yanzu ka gyara tsakaninka da wani, wannan yafi darajar azumi na tatawuyi. Kaga ka je ka ta azuminka na tatawuyi, shi kuma yazo ya gyara tsakanin wani da wani, ya wuce gaba. Ya fi darajar sadaka, ya fi darajar sallah na nafila. Okay, to kaga ustaza ce ya to ai alhamdulillah alhamdulillah, yau muna azumin tatawuyi 13, 14, 15, 13, 14, 15 ko. To shi ya je ya sulu tsakankani, ya wuce ka ya ustazu. Yayi ƙoƙari ya taho masallacin juma'a da wuri, ya tako yayi wanka. Man ghassala yawmal jumu'ati waqtasala wa bakkara, ya buga sammako, wa takara wa masha, ya taho da kafa, wa lam yarkab, wa dana min al-imami, yazo kusa kusa da liman ya zauna, fastama'a wa ansata, yayi shiru. Kaga dan agaji yana kan tsini ke.
Ranar wani ɗan agaji wajen ƙarfe 12 fa yana buga wai shi menene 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 menene, wai su yan agaji ya za su yi? Ce to agajin dole ne? Kullum ba zai sallan juma'a ba, agajin dole ne? Kuma ana khutba suna surutu. Tunda kaga mu yan Najeriya ba daidai muke ba ko? Ban san in zo masallaci da wuri har in samu guri in zauna in yi shiru ba. Mafi yawancin masallatan sai an kira sallah, liman ya fara khutba, to wannan sai ya zo da gangan, sai ya zo ya fakin mashin gurin da ba a fakin. To dan agaji ya zai ce mai, eh Malam Nasiru, ya zaka ce mai? Sai zai fakin gurin da ba a fakin, kuma ga shi liman ya fara khutba, sai ka mai yaya? Kaga wata juma'an ka sa uniform, wata juma'an sai ka kisawa ke. Eh, sai ka zo masallaci da wuri, domin wannan ibada ne. To amma ibadan ka zo masallaci da wuri ita tafi ne, ko kuma in sa uniform ya fi ne? Wace ibada ce tafi? Eh, zuwa da wuri ya fi. To kaga kenan su yan agajin sai a dinga shifting kenan. Yau in wayannan sun sa uniform wannan sati, eh, wannan satin sai su kisawa, ce to ku zo masallaci ku dinga samun falala, falalar ta wuce ku wancan satin sai ku yi rokoba ke. Amma in agaji kuka tafi da irin wannan hali gurin Allah, ƙarshen ƙarshe zaka ga fanko ne. Fala haula wala quwwata illa billah. Waya kuke gani? Dan agaji zai je fanko gurin Allah. Mutane da dama wanda ba su ba kowa ba sun zo sun wuce su fintin kau. Domin ka duba ladan da Allah zai baka a gurin Allah, kanat lahu bi kulli khatwa, duk taku ɗaya amalu sana, Allah zai baka aikin shekara, siyamiha wa qiyamiha. To ya kake ganin wannan ladan? Kaga lalle inna Allah indahu ajrun azim. Kuma lalle ya kamata jama'a mu koyar da kanmu tsari. Bai kamata sai zo kawai zo in yi fakin gurin da ba fakin. Ta ce da Allah malam gyara, ce wallahi ba zan gyara. Kai ka mai da yan agajin duke iska ne. Ya ce kai da baka da aikin yi ma. Za ka ji abin da ake gaya musu, wallahi abubuwan da in mutum bai yi haƙuri ba ya ce ka agajin nan fa ba dole ba ne. Eh, wani wallahi sai kutuntuma maka ashar, ya kutuntuma maka ashar manya-manya, ce matsiyaci. Ok, ya alhaji ne matsiyaci, to jazakallahu khaira. Suna haƙuri sosai. To amma dai magana ranar juma'an nan fa manzon Allah bai daga muku kafa ba. An gane ko? Ko za ku yi sai dai ku yi maganan kurame. Eh, maganan kurame, amma ka zo kana magana limai na khutba, khalas, juma'ar ka ta tashi aiki. To akwai tarin abubuwan da inna Allah indahu ajrun azimun. To lalle muna da buƙatar mu sake duba da me da menene Allah zai ba mu lada mai yawa. To sai muka zo ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu ta farko kenan a suratu me? Suratu Tauba.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان، ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون.
Muna da ya ayyuhal ladina amanu a nan cikin suratu Tauba guda nawa? Ban sa ko ne duba ba. Ni kafin zo sai da na duba. Guda nawa? Ya ayyuhal ladina amanu guda nawa? Guda biyar. Akwai wani jawabin kuma? Ya ayyuhal ladina amanu guda nawa? To sai a ce 5 plus 1 guda shida ne. Kai misin littafi. Guda shida ne. Ya ayyuhal ladina amanu ta farko ita ce aya ta 25 da uku kenan wannan aya. Sai mu ƙara gaba kaɗan, 23 plus 5 ya zama 28 kenan. Aya ta 28 ita ce ya ayyuhal ladina amanu ta biyu a cikin suratul Tauba. Sai mu ƙara gaba kaɗan, 34, ya ayyuhal ladina amanu inna kathiran min al-ahbari. Sai mu je 38, 38, ya ayyuhal ladhina amanu ma lakum idha qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard. Sai mu je 119, ita ce ta gab da ƙarshe ke. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Dan Najeriya yana buƙatar wannan 119 ɗin nan. Sai na 123, aya ta 123, ya ayyuhal ladhina amanu qatilul ladhina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Wannan ta gabata. Wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin guda uku kenan. Akwai biyu a nan, akwai dai a Suratul Baqara. To kiran farko, Allah mai girma da kuka ce, ya ayyuhal ladina amanu, Allahumma zayyinna bi zinatil iman, la tattakhidhu aba'akum, kada ku kuskura ku riki iyayenku, wa ikhwanakum, da ƴan uwanku, me awliya'a, su ne majibantan al'amuranku. Amma inistahabbul kufra alal iman, in ya zaɓi kafirci, to ko uban mutum ne babu dama ka ɗauke shi masoyi, ko ɗan uwanka ne babu dama. Amma Allah ya kira masu imani. To amma aikin banza, ɗan ƙwallo, sai ga wa ya fi so, sai ce Messi. Wa ka fi so? Ƙaton banza, sai ce Ronaldo. A'udhu billahi. To ko uban mutum ne, Allah ya ce, ya allazina amanu la tattakhidhu aba'akum, kada ku ɗauki iyayenku, wa ikhwanakum, da ƴan uwanku, kada ku ɗauke su mai auliya'a, majibantan al'amara, masoya. Yaushe ya Allah? Inistahabbul kufra alal iman. To da yawa an jarabta samari, musamman wanda suke masoya ƙwallon ƙafa, zaka je yana san shi maybe fiye da ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan tangarda ne, yana nuna cewa ba shi da imani a gurin. To Allah ya ce, wa man yatawallahum minkum, to wanda zai jibance su a cikin ku, ka duba zamirin nan, wa man yatawallahum, su kafaran nan ko, minkum, daga cikin ku, ku musulmai. Kai musulmi ne, amma ka ce wai kana san shi saboda me? Ya iya dribbling kawai. Saboda me? Ya iya ɗaukan kick. In ya ɗauki ƙwallo daga rabin fili, maybe in goalkeeper ya ɗan fito, to in ya cilla ta zai iya cin goal. Ya iya dribbling, ya iya dara, shi kenan wai kana san shi. To shi kenan Allah ce, wa man yatawallahum minkum fa ulaika humuz zalimun. Kai ɗin nan da kake musulmi, ka zama azzalimi. A'a, da wannan Allah mai girma ɗaukaka ya ja mana kunne sosai dangane da alwala'u wal bara. Muna da wani ya ayyuhal ladina amanu, la ayyuhal ladina amanu, la tattakhidhu, la tattakhidhu, la tattakhidhu. Bari kawo muku guda biyar. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhul kafirina awliya'a min dunil mu'minin aturiduna an taj'alu lillahi alaykum sultanan mubina. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhul kafirina, nan am, awliya'a min dunil mu'minin. Kada mu kuskura mu ɗauki kafirai su kasance su ne masoyanmu koma bayan me? Koma bayan mu'mini. Aturiduna an taj'alu lillahi alaykum sultanan mubina. Da ma ba wannan shine ayar da zaka kawo muslim muslim. Wani zai ɗauko ayar ne ce, to kaga muslim muslim. A to muslim muslim din ne, a ɗauko musulmi ne ƙarfi mana. Almu'minul qawi yaya khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min ad-da'if. Dan la 'yan siyasa, in za a yi siyasa nan gaba, dinga ɗauko mana musulmi yau mai ƙarfin imani, yau ne haddan Qur'ani, yana da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gama ga ɗauko musulmin da maybe Fatiha ma bai iya karantawa ba, in dai ba sharri ba ne irin na social media, a cewa musulmi ne bai iya karanta Fatiha ba, kamar ni ban yarda da wannan posting din ba. Malam Bashir, da gaske ne kuwa? Wai musulmi ne amma bai iya karanta Fatiha ba, amma ga wani dan PDP kafiri kuma ya iya karanta Fatiha tarti mai kyau sosai. Kai, wannan da ya kama akwai sharrin social media.
To almuhim dai wannan ba ayan ba za ka ce wai Muslim Muslim. To irin wannan Muslim Muslim din gaskiya ba irin shi muke buƙata ba mu musulman Najeriya. Ka duba su kafirai, wallahi in za su ɗauko kafiri sai sun ɗauko gogagge pastor original, to shine za su kawo. In mataimaki ne ce to shine mataimakin musulmi. Yanzu kana ganin da Buhari da Osinbajo, wane ne ya fi sanin addinin shi? Ya wuce Buhari sosai sosai, duk da cewa fa sunan Buhari ba, amma ba ka taɓa haɗa sojan addini. Shi wancan pastor ne original, wannan kuma ko da an zo sallan farilla ma maybe ba za a sa shi ya ja sallan farilla. To yanzu na yanzu din ma shi ma haka. Ka duba dai a cewa Fatiha ta gagara, shi kuma wancan shi ma yana cewa shi ba zai kare musulunci ba ne, menene menene. A Kaduna kuma mace ce fa aka ce wai mace maki. Wannan shine Muslim Muslim? Haka manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam? To dan Allah za a yi Muslim Muslim din a ɗauko musulmai masu kwari. To a lokacin ne za a tabbatar okay, musulman haka suke. Wallahi zaka ga kafirai suna ta shiga musulunci. To amma an ɗauko wanda shi musuluncin ma, musuluncin shi da na wannan din ma duka ba su kai rabin musulmi ba. To kaga irin wannan siyasa taku sai laila haula wala quwwata illa billah. Wannan dai ga shugabanni kenan muke gaya musu in za su ɗauka ke. Da Allah, almu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min ad-da'if. Ta ya ayyuhallazina amanu, ta uku, ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhul yahuda wan nasara awliya. Kada ku kuskura ka ɗauki yahudu da nasara su ne waliyanku, su ne abin son. Allah ce ba'dhum awliya'u ba'd, su ba suna son junansu kuma ba sa son ku. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. In ka jibance su khalas, ka zama tare da su. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Sai kuma na uku ko na huɗu kenan, ya allazina amanu, ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iban min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya. Yace wattaqullaha in kuntum mu'minin. Ku ji tsoron Allah fa in ku mu'minai ne. Ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a tulquna ilayhim bil mawadda. To sai wannan, ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra 'ala al-iman. Kaga kiraye kirayen Allah musamman akan mu'minai kada su banci kafirai yana da yawa ke. Ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra 'ala al-iman. In dai shi ya zaɓi kafirci, to shikenan ka dawo ɓangaren musulmai kawai shi. To a irin harkar siyasan da musulmai suka jawo yanzu, mana mun taro babban match ne, babban kuma sosai. To dole sai mun yi ƙoƙari mun haɗa kanmu. Kar mu bari 'yan siyasa wani ya fito, wancan ma ya fito, su kuma su haɗe. A duk lokacin da suka samu galaba a kanmu, to kafin kuma mu ce mun gusar da su fa, za ka tuna me nake faɗa yau shi daga wata ko ga wanda Allah ya sa yana da tsawon rai, za ka ga me zai zo ya faru. In har suka zo suka samu galaba a kanmu, har 'yan siyasa muka yadda suka rarraba mu, rarrabuwan da Allah ya ce wa ati'ullaha wa rasulahu wala tanaza'u, ku daina jayayya, fatafshalu. In kuka zo kuna jayayya irin yadda kuka yi yanzu ɗin nan, za ku ruguje, wa tadhhaba rihukum, ƙarfin ku gaba ɗaya ya tafi. Allah ce wasbiru, amma dai ku yi haƙuri, inna Allaha ma'as sabirin. Dole in su 'yan takara ba za su yi haƙuri ba, dole mu talaka mu zo mu seti. Oke, to kawai wani za mu sawa shi ke. To amma in muka zo muka rarrabu saboda selfish interest na wayansu, ce a'a mu ma bai mana so mu tsaya dan ni ma a san ɗan takara ne, ni ma ana so dan ina ana so a san ɗan takara ne, ni ma ko in an kafa gwamnati ni ma za a bani kaza. To kar mu yadda da jama'a, mu dunkule mu bi shugabanci kamar yadda su wa'ancan suke bin shugabanci. Zaka iya cewa kashi 99.9 cikin kafiran Najeriya Sun jefa ma Labour ne. Kuma Iyamare za ka iya cewa, banda musulmansu, ban sani ba dai ko da musulman, za ka iya cewa kashi 100 duk can suka yi. To amma mu musulmai fa, kaga mu musulmai muna da Hausawa, muna da Yarbawa, muna da Busawa, ga sunan dai bare-bari. To za ka samu ga Kanawa, Kanawa wa suka ba ƙuri'arsu? Kashi kusan 90 da Kwankwaso suka ba. To kaga ya jawo ta 'yar miliyan da 'yar rabi, 'yar miliyan da rabi. To sai wancan kuma wani suka ba ma ɗan Legas, wani suka ba ma ɗan Adamawa, to kuma wani suka ɗan ba ma misali ɗan Yobe. Duk namu ne, amma kaga yadda aka kakkasa ta. Amma dai Allah yana son mu da rahama, kawai ce okay, to ga wanda ya ci zaɓe shike. Kar mu yadda da irin wannan siyasar da muka yi irin wannan lokaci, mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Amma dai an ji to, ni yanzu ba ina ma wani kamfen ba ko? Kowa na ce yanzu a zaɓa. Duk wanda za a tsayar kawai mu tsaya tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Kuma ba na ce lalle a jefa ma tsintsiya ba fa. Ba na ce a jefa ma tsintsiya ba, la. Wanda dai shugabanni kawai suka tsayar mana shi ke. Ko yana tsintsiyan ne, ko yana leman ne, ko ma yana ina ne. Yau mu dunkule ne kawai mu zama maɗaurinki ɗaya. Kan wani ya ce, to na zo ina ma APC campaign. Ba haka nake nufi. Duk wanda aka tsayar da shi kawai mu dunkule, mu bar sassaɓani, mu tsaya wuri ɗaya. Wannan shine za mu samu nasara. Daga nan insha Allah za ka samu da su da mulki to har abada insha Allah. Sai dai an samu wata tangarɗa da wurin. Amma mun zo muna rarrabu wannan, za mu sha mamaki. To Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu fi dunyal akhirah, wa man yatawallahu minkum fa ulaika humuz zalimun. To gobe za mu tashi aya da take nuna mana wajabcin san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ma zaka samu a social media ana ta yawo da maganganu. Magana wai san manzan Allah babu shi a Qur'ani, menene menene? Akwai shi mana. Yanzu daga nan cikin tafsirin Qurtubi za mu ji abin da Imamul Qurtubi yake faɗa dangane da wannan aya ta 24. Yace a ayan nan akwai wajabcin, fil ayati dalilun ala wujubi hubbillahi wa rasuli, wala khilafa fi dhalika bainal umma. Okay. To kaga kenan maganganun da ake ta yadawa su ɗin social media sun samu abu ɗan ƙanƙani kawai sai a ta yada shi anyhow. Dan da ya ce malam wane yayi kuskure, malam wane yayi kuskure. To duk maganan wani malami ka dawo maganan malaman tafsiri na asali. Khalas. Bi idnillahi ta'ala za mu kai gaci. Allah mai girma da kuka datar da mu fi duniyar akhirah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.